Kai, ku ce Allahu akbar. Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya baki ɗaya. Allah ya ce duriba matsalun, an buga wani misali, fastami'u lahu, ku saurare shi, in ji Allah madaukakin sarki. Wani zai ce wani misali ne wannan? Allah ya ce innal ladhina tad'una min dunillahi, lalle waɗannan da kuke kira koma bayan Allah madaukakin sarki, wayanda masu imani ke ta jayayya da ku a kansu, ana ku riƙe Allah kuna ga wani shi ma babba ne, ana ku riƙe Allah kuna ga wani shi ma zaɓaɓɓe ne, ana ku riƙe Allah kuna ga wani ai shi jika ne. A to mu da muka riƙe kaka, da jika da kaka wane ne gaba? Shi wannan ɗan ƙaramin ba cewa suka yi jikan manzo ba ne? Mu wa muka riƙe? To da wanda ya riƙe jika da wanda ya riƙe kaka, da jika da kaka wa ke gaba? Da jika da kaka wane ne tsohon, wane ne sabo? To ya ku riƙe jika mu riƙe kaka kuma kuka ce mun zo da sabon addini? Kenan mu muka riƙe tsohon addinin, ba ku kuka riƙe ba. Allah ya ce to ku saurara ku ji, innal ladhina tad'una min dunillahi, lalle waɗannan da kuke kiran su koma bayan Allah madaukakin sarki, Allah ya ce in sun taru gaba ɗaya lan ya khaluqu zubaban, ba za su iya halitta ƙuda ba. An san ƙuda? Duk shehunan duniya in sun haɗu ba su iya halitta ƙuda, in ji Allah madaukakin sarki. Duk waliyan duniya da za su haɗu gaba ɗaya su yi mitin, da Sidi Abdulkadir Jelani da Halluti da Tijjani da Khumaini da Allah ya ce gaba ɗayansu idan suka haɗu lan ya khluqu zubaban, ba su iya halitta ƙuda. Ko za su iya halittawa? Allah ya ce wala wujtama'u lahu, ko da sun yi taron dangi don su halitta ƙuda ba su iya halittawa, in ji Allah. Ya arhamar rahimin, ga mai halitta kun bashi, kun riƙe abun halitta, kun riƙe mai rauni, miskin zamin allazi la yamliku li nafsihi naf'an wala darra, wanda ba kai ba ma bai iya mallaka wa kansa amfani, bai iya mallaka wa kansa cutarwa. Ya za ku riƙe shi ku bar Allah maɗaukin sarki? Innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu zubaban wala wujtami'u lahu. Allah ya ce kai ba ma nan ba, wa in yaslubuhum zubabu shay'an, da a ce za a zo a yi wa gumaka yanka, a yanka musu raguna, a yanka shanu, a yanka raƙuma, a ba da musu turare, idan kuda ya zo jinin da aka zubar wa gumakan ya ɗan ɗebi kaɗan ya tashi da shi sama, gumakan za su iya bi shi su kwato? Ba za su iya ba. Yanzu a samu wani waliyi wanda ya gama cika walitaka, ya zo nan garin Mahuta, ku samu nono mai kyau irin na huntuwa, ku dama masa fura ta sha nono ta sha siga, sai kuda ya hau kan furar kamin waliyi ya fara sha, sai ya ɗan ɗiba, sai ya tashi cikin sararin samaniya. Da Allah wannan waliyin zai iya bin wannan kudan ya kwato furarsa da kuda ya ɗiba? Yau wani irin ragon waliyi ne wannan wanda ba zai iya kwato haƙƙinsa daga hannun kuda ba? Ba zan manta ba, can wajenmu an taɓa samun wani waliyi da ya je, aka ce ga waliyi ya zo, muridai suka shiga hidima, aka rinka kawo kaɓaki na abinci, ga kwanukan abinci an kewaya sama da 40, kowane abinci ya sha nama. Wa aka kawo wa wali? Aka ce wali bismillah. Wali ya ce Allah sarki, ai mu auliya na Allah ba mu cin abinci. Ba su me? Aka ce ba mu gane ba ku cin abinci ba, yaya kake rayuwa to? Ya ce a ni da kuke gani na ɗin nan, a kowace shekara na kan ci rogo sau ɗaya, shi ma ɗanye wanda wuta bata taba ba, sai kuma baɗi in Allah ya kai mu. Aka ce to ala gafarta malam, ya za a yi da wannan abincin da aka tara? Ya ce to ku saurara ku ji, ni akwai karama da Allah ya bani, duk abincin da na ci ya saura, to duk wanda ya ci sauran ya zama ɗan aljanna. Ya ce to ga alama garin nan akwai masu hidima, muridai da mutanen kirki, ba zan ci abincin ba, amma zan bi kowane kwano in yi loma ɗaɗɗaya, ba zan ci ba, loma ɗaɗɗaya zan yi kowane.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kun san wani abu? Sama da kwanon tuwo 40 sai ya bi layi, kowane kwano ya shirga loma ya haɗo ta da yankan nama, sai ya tura, sai ya tsallaka kwano na gaba, sai ya shirga loma ya haɗo ta da yankan nama, sai da ya zagaya ya yi gyatsa ya ce to ba zan ci abincin ba. Kun san wani abin tausayi? Wai duk da haka ba su gane ba. Kowa ya ɗauko kwanon sai tafi gida nuna wa matar, sai ce kin gani bai ci ba, loma ɗaya kawai yayi. A ce Allahu akbar, loma ɗaya. Ha, aya wannan kwanon ne loma ɗaya, bayan wannan kwanon akwai wani kwano ya ƙara ɗaya, bayan shi akwai wani ya ƙara ɗaya, bayan shi ya ƙara, ya ƙara, ya ƙara, ya alaran ma ko kai loma 40 za ka ƙoshi ko ba za ka ƙoshi ba?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Innal ladzina tad'una min dunillahi lan yakhluqu zubaban wala ijtama'u lahu wa in yaslubuhum az-zubabu shay'an la yastanqidhuhu min. Allah ya ce da'ufa talib wal matalub, da mai bautar da wanda ake bautawa duk sun zama masu rauni, inji Allah madaukakin sarki. Kai Allah ka gafarta mana. Wallahi wayannan da kuke gani da gaske masu karamomi ne, wayannan shehunan da aka ce suna da karama, don Allah haka ramaka Allah, in dai kana da karama da gaske, karama taka karama ce. Don Allah shehunan Najeriya ku yi mana karama, wutar lantarkin Najeriya ta tsaya. Mun samu sauƙi ko ba mu samu sauƙi ba? Shehu da Allah, matsalar wutar lantarkin Najeriya kadai ka mana karama, daga yau a daina ɗauke wutar lantarki a Najeriya. Aka ramaka Allah, alkaramatu wal karamatu. To wai ku dakata, bokayen Najeriya da malaman tsubbin Najeriya, in dai da gaske kun iya kulumboto, da Allah ya kuka yi kuka bari mai yan malfa yana nan yana ta jefo wa al'umma matsala? Ku shirya wani kulumboto mana. Wai da kuke cewa kun san me za ku toha mana mu mutu, to maimakon ku toha mana mu mutu tunda muna sallah, mai kalmasasshiyar hula shekararsa 8 yana iskanci a Najeriya. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Kuma har yanzu daga yan gonarsa yana nan yana jeho mana matsala.
Ƙwarai.
To tunda muna sallah, to do Allah ku yan fashi sun dame mu a ƙasa, ku yi wani kulumboto mana a daina fashi a Najeriya. Ƙarya suke. In sun raina ma hankali ne kawai sai mutum ya zo da dogon carbi kamar hanjin akuya, yana muzurai, yana zara ido, yana billahi lazi tun da dai da mu za a ja, to za ka gani billahi lazi za. To kai kuma baka da imani, ka ce Allah sarki, daga lokacin da malam ya ce zan gani, daga nan nake ganin matsala. Menene menene, wace ce wace ce, wane ne wa? Baka da imani, dan me ba za ka ga matsala ba? Ai kai da matsala kun kulla tun da baka da imani. Allah ka gafarta mana. Wallahi ba su iya komi, kansu ma ba su iya amfanarwa kansu da wani abu, balle su amfanarwa wani. In za ka riƙe Allah madaukin sarki, shine mai juye lamurra gaba ɗayansu. Allah ya ce da'ufa talib wal matalub. Allah ya ce ma qadarullah haqqa qadarihi. Wayannan ba su girmama Allah yadda ya kamata a girmama shi ba, ba su san matsayin Allah ba. Inda sun san matsayin Allah, da sun gane Allah kaɗai za a riƙe. Ku ga wani abun ban haushi, abun ban mamaki. Ɗazun nan wani ɗan wayo mun text daga garin Potiskum, Potiskum nan jihar Yobe, ya ce ala gafarta malam, ga wata sabuwar shirka ta bullo mana a Potiskum. Wai menene? Wai an manna hoton Iyasi, wai sai aka yage hoton. Wai da aka yage hoton, wai sai aka ga hoton ya sake dawowa da kanshi ya mannu, wai a cikin wani gida. Yanzu haka wai ana nan ana layi, sai ka biya kuɗi ka shiga ka ga hoton. Wai yage shi aka yi, sai hoton ya dawo da kansa ya sake mannewa. To waye ya ga sanda aka manne shi? 'Yan siyasa ba a yage hotonsu da daddare, ko a yage da rana da daddare a sake mannawa? To wannan wai ana nan ana layi ana gani. Kun karanta a cikin jarida a nan garin Lafiya, wai wannan wali wai ya bayyana a ɗakin wata mata, wai a jikin bango a ɗakin wata mata. An buga a jaridar Aminiya, har da hotar matan an yi hira da ita.
Da hoton mijinta an yi hira da shi. An nuna mutane na layi suna shiga ɗakin, ana ture-ture har wasu sun suma. An nuna hotonsu a cikin jaridar, wai sun suma saboda suna so su shiga su gan shi. Ya bayyana, wai ya nuna karama, ya bayyana a jikin bango a ɗakin wata mata aure. Kun san wani abun ban mamaki? Waɗanda ke fitowa na tambaye su, a ce kai ka gan shi? Wani ya ce eh, ƙwarai da gaske na gan shi. A ce to kana da rabo. Kai ba ka gan shi? Ya ce a ni gaskiya ban gan shi ba. A ce baka da rabo, baka da rabo. Sai na gaba a ce kai ba ka gan shi? Ya ji an ce wannan bai da rabo, yana tsoro shi ma a ce bai da rabo. Ya ce eh to ni dai wani lokaci sai in ga kaman dishi dishin sa. Wai sannan ya ƙara bayyana a Kefi, nan ma a ɗakin wata mata. Sannan ya bayyana a Bidda a cikin jihar Niger, nan ma a ɗakin wata mata. Don Allah ga tambaya, shi wannan wani irin waliyi ne? Bai bayyana a masallaci, bai bayyana a majalisi, bai samu ɗakin wani ƙato ya bayyana ba, sai ɗakin mata aure, sai a ɗakin matan mutane.
Allahu Akbar.
Ban gane wannan waliyin ba. Waliyi a ɗakin matan mutane? In dai waliyi na waliyin gaskiya ne, bayyana a masallaci a gan shi bana. To in ba ku shawara, mutanen Mahuta, kowa ya samu faskare ya ajiye a cikin ɗakin matar shi. Wallahi duk wanda ka gani cikin ɗakin matar ka, sa faskare buge mai kawahun baya, duk abin da zai faru ya faru. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah ya ce ma qadarullah haqqa qadarihi. Waɗannan ba su girmama Allah yadda ya kamata a girmama shi ba. Inna Allah qawiyyun aziz. Lalle Allah wato mai tsananin ƙarfi ne, sannan mabuwayi ne, ba wanda ya sai gagare shi. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai gaba alarama.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير.
Allah madaukin sarki ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yana zaɓa daga mala'iku ya mai da mala'ikan ya zama ɗan aika. Haka Allah yana zaɓa daga mutane ya mai da mutumin ya zama manzo ɗan aikan Allah madaukakin sarki. Kenan a cikin mala'iku akwai waɗanda Allah yake zaɓa su zama ‘yan aika masu kawo annabawa wahayi. A mala'iku ma mala'ikan da aka ce je kai wahayi zaɓaɓɓe ne a cikin mala'iku, in ji Allah. Na'am, a cikin mutane wanda Allah ya bashi manzantaka, ya bashi annabtaka, aka ce je isar da saƙon Allah, shi ma wannan zaɓaɓɓe ne a wajen Allah maɗaukin sarki. Da wannan ne malamai suka ce annabawan Allah zaɓaɓɓu ne saboda Allah maɗaukin sarki ya zaɓe su. Kenan babu wata daraja da wani ɗan adam zai iya samu ya kai annabawan Allah maɗaukakin sarki. Ku zauna abubuwan tausayi. Kamin sallan nan wani ɗan uwa sun je wajen wani shehi, sai shefin yake faɗa musu wata magana. Ku saurara ku ji maganar ku fahimce ta. Sai shehin yake cewa, wato yana so ya nuna matsayin shehunsu. Sai ya ce yanzu za ku rinka jin mutane da dama sun yi mafarki sun ga annabi. Haka ne? Aka ce haka ne. Ya ce to wa kuka taɓa ji ya yi mafarki ya ga Shehu Tijjani? Ana mafarki an gawa annabi, amma wa kuka ji ya yi mafarki ya ga Shehu Tijjani? Sai aka ce gaskiya ba mu cika cin an yi mafarki an ga Shehu Tijjani ba. Ya ce to dalilin da ya sa za ku ga ana yawan mafarkin an ga annabi, amma da wuya ka ga mutum ya yi mafarki ya ga Shehu Tijjani. Ya ce domin ganin Shehu Tijjani a mafarki sai mai rabo. Sai me? Wai sai mai rabo ne zai yi mafarki ya ga Shehu Tijjani, amma annabi kan ba wahala, mutane suna mafarkin sun gan shi, amma Shehu Tijjani sai kana da rabo za ka yi mafarkin ganin shi. Kenan da ganin Shehu Tijjani a mafarki da ganin annabi a mafarki, wanne fi muhimmanci a wajensa? Kenan shi Shehu Tijjani ya fi wa? Ya fi annabi daraja. Shi yasa shi annabi kowa na iya ganin shi a mafarki, amma Shehu Tijjani sai kana da rabo. Kenan ganin annabi ba mai rabo ke ganin annabi ba. Idan Allah yana so ka zama mai rabo sai ya sa ka ga Shehu Tijjani.
Wannan cin mutuncin annabi ne ko ba cin mutuncin annabi ba ne? Kun san wani abin ban mamaki? Ɗaya daga cikin matasan da ke wurin wanda shi ke ba da wannan labari, ana faɗa ya tashi ya fito. Yana fitowa waje ya ce billahi lazi wannan magana bai yarda da ita ba, ƙarya ne. Ya ce ashe maganganun da suka biyu Gombe suke faɗa muna ganin kamar sharri suke waliyan nan, gaskiya ne, gashi yau na ji da kunne na, daga yau ɗariƙa na batta, izala kuma mai zafi zafin ta su Abubakar Giro. Kaga wai an ɗauko shehi an bashi matsayi. Ina magana da wani ɗan uwa ba cikin yan izala yake ba, Allah ne mahaddacin Qur'ani mai girma. Sai yake cewa Allah gafarta malam, maganganun da kuke yi da muna ganin laifinku, muna ganin kun matsa wa shehunan nan lamba, kun taka totur, kun ki ku daga kafa. Sai ya ce sai na je ina magana da wani shehun ɗariƙa, sai yake gaya mun, sai yake cewa ai mutane ba su gane matsayin waliyi da matsayin annabi ba. Sai yake cewa wato idan ka taba annabi Allah zai ƙyale ka, amma idan ka taba waliyi Allah ba zai ƙyale ka ba, sai yayi maganin ka. Yace kun san dalili? Aka ce a'a. Yace saboda shi annabi ai arha ya samu, bulus ya samu, haka nan kawai Allah ya ce ya raɗa shi ya zama annabi, ba abin da ya aka bashi. Amma shi wali tsayawa ya yi aiki ya dukufa kayan da na'in ya samo walitakar da kansa, wanda sai da ya wahala ya samo kayan shi, shi za ka hada da wanda yana zaune a bulus aka ɗauka aka bashi.
La ilaha illallah.
Kenan shi a wajensa wali ya fi wa Wai shi annabi dan zaman kashe wando ne, haka aka ɗauka aka bashi.
Ya fi annabi.
Amma shi wali wai tashi tsaye aiki ya samo kayan shi da kanshi. Ya ce sai mutumin yake ba mu labarin wani wali, wai sai aka ga ana shiga masa da mangala mangala ta tsakoyi a gidansa, ba san me yake da tsakoyin ba. Wai ashe wata rijiya ya tona mai zurfi sama da gaba bakwai. Wannan tsakoyi wai kowace tsakuwa sai ya ɗauke ta, sai ya karanta la ilaha illallah, sai ya tuba mata, sai ya jefa, sai ya ɗauko tsakuwa ɗaya karanta ya jefa. Wai da haka sai da ya binne wannan rijiya da tsakuwoyi masu la ilaha illallah. Sai ce kaga wannan ya yi la ilaha illallah sama da biliyan, Allah kaɗai san adadin da ya. To ya za ka haɗa wannan mutum da annabi wanda yana zaune ba siɗiɗi ba saɗaɗa, Allah ya ce ya mai da shi annabi? Saboda haka taɓa annabi ya fi sauƙi akan taɓa wali. Su a wajensu da ka zagi wali ƙara ka zagi annabi. Ya ce daga sanda na ji wannan magana daga wajen wannan shehu, ya ce wallahi daga ranar akramakallah na gane ashe kuna da gaskiya. Waɗannan mutanen ba don kun taka totur kuna tafiya 240 kun ki daga kafa ba, kun yi full light ba dim, ya ce da ba mu san shegantakar da za su kirkiro a wannan ƙasa ba. Amma yanzu suna yi suna tsoro, saboda sun san da sun jungulo ba daga kafa za ku zo ku musu fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawa. Ya ku bayin Allah, wannan magana banza ce. Ba wani ɗan adam da zai kai matsayin annabi, saboda annabawa zaɓen su Allah yi. Idan ka ce kai ma naka zaɓaɓɓe ne a wajen Allah, tambayar da za mu yi maka, kawo aya da Allah ya ce ya zaɓe shi. Kawo mana inda Allah ya ce ya zaɓi Abdulkadir Jelani. Ɗaya to halluti to in na tsafai na Tijani. Ina aka zaɓe su? To amma annabawa Allah ya zaɓe su ko bai zaɓe su ba? Inna Allah astafa Adama.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Dakata alarama, ai ba su kaɗai aka zaɓa ba. Je ka suratul Nahli, sai ka je dab da bakin boda. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
A tazarce.
شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Banda alarama, je ka suratul Arafi, akwai wani annabin da Allah ya zaɓa. Qala ya Musa inni istafaituka.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Kai dakata Alaramma, je ka An'ami, akwai annabawa 18 Allah ya ce ya zaɓe su. Allah madaukin sarki ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
Mun samu ɗaya.
نرفع درجات من نشاء.
Na'am.
إن ربك حكيم عليم.
Akwai saura.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
Biyu. Mun samu uku.
كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل.
Mun samu huɗu.
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Biyar. Shida. Bakwai. Takwas. Tara. 10.
وكذلك نجزي المحسنين.
To akwai saura.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس.
11, 12, 13. Mun samu 14.
كل من الصالحين.
Akwai saura, akwai saura dan samari.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا.
15, 16, 17, 18 cif.
وكلا فضلنا على العالمين.
A mu je gaba, mu ji an zaɓe su ko ba zaɓe su ba.
من آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم واجتبيناهم وهديناهم إلى
To ka zo dan birni. Siratin mustaqim. Kenan annaba zababu ne ko ba zababu ba ne?
Zaɓaɓɓu ne.
To aka raba kalla, ina ka zo ƙoƙarin fifita wani shehin ka akan annabawan Allah madaukin sarki? Allahu yasdafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Sai Allah ya ce me? Inna Allaha sami'un basir. Lalle Allah madaukin sarki mai ji ne, mai gani ne. Allah ka ji kanmu ka gafarta mana. Sai Allah madaukin sarki ya ce mai Allah ramma.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور.
Ka ji wani ilimi irin na Allah. Allah ya ce ya alamu ma baina aidihim, ya san abin da ke gabansu, wa ma kalfahum, ya san abin da ke bayansu, wa ila Allah turja'ul umur, ya zuwa ga Allah lamurra gaba ɗaya suke komawa. Ba zan manta ba, wani ya zo yana radi wa yan izala, ya ce yan izala jahilai ne, ya za su ce a je wajen Allah kai tsaye? Ai idan zaka je wajen gwamna sai ka bi ta wajen director protocol, in zaka je wajen sarki sai ka bi ta wajen sallama. Saboda haka wayannan waliyan su ne daraktoci protocol da Allah. Da Allah bari in tambaye ka, in na zo ƙofar gaman house na tsaya, gwamna yana ofis, zai gani? Zai hango ne yana ofis? Ina ƙofar gidan gwamnati? Ba zai hango ne ba. In ne magana zai ji? A'a. Kai, in na shigo tsakiyar gidan gwamnati ba shi yana ofis, ya san na shigo? Kenan bai san na shigo ba. Kenan wannan yana da bukatan director protocol. Mai martaba sarki, in na je ƙofar gidansa shi yana can cikin gida, ya san na zo ƙofar gidansa? In na shigo zaure ya san na shigo ko sai an gaya mashi?
Sai an gaya mishi.
A'a. Kenan yana da buƙatar sallama. To Allah fa haka ilimin sa yake? Yanzu taron mun akwai wanda Allah baya ganin shi? Akwai wanda Allah bai san da shi ba? Mataka da ke gida yana ganin ta ko bai ganin ta? Kai daga nan kana hango ta? Wanda ke Katsina Allah yana ganin shi ko bai ganin shi? Na Makka?
Yana ganin shi. Yana ganin shi.
Yanzu kun yi kabbara, duk taron ku nan duk wanda ya kabbara Allah ya ji murya shi, kuma ya ga sadda yi, wanda bai yi ba ya sani. In duk taron mu nan kowa zai daga hannu ya roki Allah, Allah yana ganin mu duka kuma yana jin duk abin da muke faɗa. Idan wannan ya roki takin zamani, wannan yana da yarinya Zainabu da yake so ya ce Allah ba ni Zainabu, wannan yana son mota Starlet, wannan yana so ya ci kansila, wannan yana so damuna ta yi albarka, wannan yana neman kuɗin ɗauko harawarsa daga gona, wannan yana son kuɗin mota zuwa Kano, wannan masara yake so, wannan shinkafa, wannan doya, wannan na son ya sabon ɗinki, wannan na so ya je ziyarci oshi, wannan na so, wannan na Yayin da muka ɗaga hannu muka roƙi Allah, Allah ya ji abin da kowa ya faɗa kuma ya san buƙatar kowa. Gwamna ya san wannan?
Bai sani.
Sarki ya san wannan?
Bai sani.
To ya za ka kwatanta Allah da sarki in ban da sakarci? Ya za ka kwatanta Allah da gwamna in ban da sakarci? Look, ka zama sakarai, just a zero behind a decimal point. Sai Allah ya ce mai a gaba, larama?
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Sai Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, irka'u, ku yi wa Allah ruku'u, wasjudu, ku yi wa Allah sujada. Ku yi wa Allah ruku'u, ku yi wa Allah sujada. Menene ma'anar yi wa Allah ruku'u da sujada? Shine ku yi wa Allah sallah. Sai aka kira sallah da ruku'u da sujada saboda ruku'u da sujada wajibi ne a cikin sallah. Ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu. Sai Allah ya ce wa abudu rabbakum, ku bauta wa ubangijinku. Kenan ba a bauta wa kowa sai wa? Sai Allah madaukin sarki, shi kadai yake bautawa. Allah ya ce waf'alul khaira, ku aikata ayyuka na alkhairi. Saboda me, alarama? La'allakum tuflihun, domin ku samu babban rabo a wajen Allah madaukin sarki. Allahumma ja'alna minal muflihin. Ya Allah, ka sa muna cikin masu samun babban rabo a ranar tashin alkiyama. Wannan ne dalilin da yasa, ya ku bayin Allah, duk sanda Ahlus sunna suka zo suna wa'azi, abinda za su ce muku: ku bi Allah, ku bauta wa Allah, ku tsaye da sallah, ku lura da sallah, ku yi azumi, ku yi zakka, ku karanta Qur'ani. Ba Ahlus sunna da zai zo yana wa'azi ya ce ku bi ni ko ku bi malamai na. Yanzu da dan bidiya ne ya zo nan gurin, har ya ƙara surutu, karamomin waliyansa zai rinka ba da labari. Bai da aikin yi banda wannan. Idan ya jojjona ya jojjona, shi ma sai ya makala kanshi. Yanzu a Kano haka nan kawai suka ga filin wani, filin yana da kyau, kawai wani ya wani ya riƙe carbi ya zauna a filin ya ta kuka. Fegin wani ne ba. Aka zo, kukan me kake? Rinka rusa kuka. Jama'a suka taru, kuka yake. Da kira ka shawo kansa ya magana, wai yaya? Wai ya gano kabarin wani waliyi a cikin wannan fegin. Wai waliyin ya yi shekara 300 da mutuwa, amma ya gano kabarin a wurin yake. Aka ce ya kai ka gane? Wai dama waliyin kamin ya mutu ya yi wasiya, ya ce ta hanyar ramin tururuwa wai za a gano kabarin shi. Ga kuma ramin tururuwa da ya nuna kabarin, kuma dama ya ce ba wanda zai gane kabarinsa sai waliyi dan uwan shi. Kenan shi ma ya zama me? Shi ma ya zama waliyi. Duk sanda aka gina wani abu, to shi mai gina wanda daga ƙarshe kansa zai zo ya gina. Amma Ahlus sunna su kadai za su zo su yi wa'azi, su ce ku bi Allah, ku bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku tashi tsaye ku bi Allah, ku bi ubangijinku. Wannan ita ce wasiyar da Ahlus sunna suke duk sanda suka zo wa'azi. Ya Allah, ka ƙara babu ikon kankame malaman sunna iya rayuwarmu. Sai Allah madaukin sarki ya ce mai a gaba, larama?
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Millata.
ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
Sai Allah ya ce me?
فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم.
Mun gode.
فنعم المولى
wa ni'man nasir. Allah ya ce wa jahidu fillahi, ya ku bayin Allah, ku yi aiki cikin hanyar Allah. Kowa ya gwagwarmaya, ya hoɓɓasa, ya gaya addinin musulunci zai ƙara gaba. Haƙƙa jihadihi, kowa ya yi gwargwadon iyawarsa, in ji Allah. Ya ku bayin Allah mutanen Mahuta, ya ku bayin Allah mutanen Yan Dume Local Government, kai ku ce Allahu Akbar, ku ce Allahu Akbar, ku ce Allahu Akbar. Duk wanda ya san tarihin Izala a Najeriya, ya san tarihin Izala a jihar Katsina, to ba zai manta da me ake cewa Izala a Yan Dume Local Government ba. Ba mutumin da zai manta da mutanen Mahuta in ana maganar Izala. Kun san dalili?
Mahuta na cikin garuruwan da idan yau aka ce za a kawo wa'azin ƙasa, a sati 2 ko sati 3 mutanen Mahuta kuna iya tarban wa'azin. Ba don komai ba, saboda Allah ya ba ku jarumai zakakurai a wajen addini. Ni ana kona shi da wuƙa.